Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Takari na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Wa iyazu billah. Abin da kawai take faɗi kenan idonta a rintse. In ban da Allah ba wani abin da take iya faɗi. Ba su yi wani dogon bincike ba suka gane cewa Takari ce ita, ba ta da takardar zama 'yar ƙasa. Rukayya ba ta ba su wani wahala ba, don haka ba ta wani sha wuya ba wurinsu. A haka suka tafi da ita zuwa inda ake tara kamammu irinsu. Duk wannan abin da ya faru a idon wani maƙwabcinmu ne. Yana ganin an wuce da ita da saurin shi ya isa gidan Hajiyarmu. Yana shaida mata duk abin da ya faru. Sun yi kuka, sun yi baƙin ciki sosai wallahi. Ina can ɗakina jiki ba ƙwari tunda antina ta tafi har na kwanta sai na ji ba na jin barci. Duk da gajiyar da ke jikina. Don haka saukowa ne daga kan gadon na zauna a ƙasa. Kayan gift ɗin da aka bani na jawo ina fitar da wasu guda-guda ina kallon su. Duk kusan dogayen riguna ne har guda huɗu, na ce a raina sai mu raba ni da Ruƙayyata. Sai kuma cikin shadda ready-made, ɗinkin shadda ready-made masu kyau kusan guda uku su ma. Na zaɓi guda na ce biyun in ba ta ta sa don tana son irin wannan kayan tun muna Kano. Wani kwali na jawo, waya ce mobile cellular mai shegen kyau cikin kwalinta tare da tarkacenta. Ai ko ina ganin wayar ban san lokacin da na ture komai na hau murna ba. Ko da ban da wanda zan kira, na daɗe ina sha'awar waya ko dai foto na kalla kuma in yi game. Jona ta na yi a wuta don ta samu caji, ganin wannan wayar ya sa na kasa ƙarasa kallon kayan da nake yi. Na koma saman gado na kwanta ina jiran ya faɗo min. Ina jiran shi ya faɗo min a raina. Allah sarki Sharif. Ai ni ce ka taimaka. Dan ban manta irin taimakon da ya yi ta min ba a can baya kafin in zo gidan shi. Juyawa na ƙara yi ina Allah Allah gari ya waye in nuna ma Ruƙayya wayata. Da aka barci ɓarawo ya ɗauke ni. A firgice na tashi duk jikina ya jiƙe da zufa. AC na kalla na ga yana aiki har na ɗan gyara kwanciya sai mafarkin da na ya faɗo min a rai. Gabana ne ya faɗi dam. Tiryan tiryan na fara tuna abin da na gani a mafarkin nawa. Ruƙayya ce ke shiga cikin wani abu mai matakala kamar gidan sama tana murmushi tana min bye bye. Zumbur na miƙe don wani zafi na ji tun daga ƙafata har cikin kaina. Bayi na faɗa na yi wanka cikin daren, na ɗauro alwala na zo na yi nafila raka'a huɗu. Nan wurin na zauna har aka yi asuba, sam jikina ba na jin daɗin shi. Barci ya ƙara kwashe ni a nan gurin da na yi sallar asuba. Wannan karan Aisha 'yar ƙarama na gani ta ƙanƙame ni a jikinta tana kuka. Zumbur na tashi sai na ga ashe har hasken rana ya fito, yau ban fita ba. Cikin sauri na ɗan gyara jikina ko ɗan make-up ɗin da nakan yi yau ban tsaya yi ba. Kicin na nufa direct, ina shiga sai na ga yau mama mai abinci ita kaɗai tana aikin breakfast. Taya ta nai muna sauri don kada Sharif ɗinmu ya fito ba mu gama aikinmu ba. Tun ina haƙuri har na kai ga magana na ce ma mama, yau babu wacce ta zo daga gidan Hajiya, wai ko lafiya? Ba a fi minti 3 ba sai ga su sun shigo, da ganinsu suna cikin tashin hankali. Ban kula ba sai cewa na yi aikin da muka sha jiya duk ya sa mu gajiya. Na ɗauki kayan break ɗin na fara kaiwa falo, ai ko na iske Sharif na saukowa. Daidai lokacin muka gaisa da shi sama-sama. Na koma don in ɗauko sauran kayan, abin da kunne na ya ji Sukaina na faɗa wa mama mai abinci ya sa ni yanka wani irin ihu daga inda nake. Duk suka razana don ba su san cewa har na dawo ba. Yanke jikina na faɗi ina ihu mai ƙunar zuciya, duk wanda ke gidan sauri yake yi ya iso inda ihun nawa ya fito. Kusan a tare suka iso gurin, dukkanmu kuka muke yi har mama mai abinci. Cikin tsawa Sharif ɗin ke tambayar mu abin da ya faru. Sukaina ce ta yi ƙarfin halin faɗa mai abin da ya faru da Ruƙayya jiya bayan ta bar nan gida a hanyarta na zuwa gida. Shi ma ya shiga tashin hankali sosai wallahi don bai ji daɗi a ce ta sanadiyyar shi hakan ya faru ba. Inda na rakuɓe jikin wani standing fridge ina kuka ya kalla ya kau da kai don jin tausayi. Saboda ya tuna da labarin da antin nawa ta yi masa ta bashi a Madina lokacin da ban da lafiya. Nafisa duk da ba ta jin Larabci ta san cewa wani abu mummuna ne ya samu Ruƙayya. Barin kicin ɗin ya zuwa falo inda Nafisa ita ma ta rufa mai baya. Da ya juyo ya ganta ya dakata har ta iso ya ce mata, ke ba ki da tausayi ne? Abin kuka ya same su a matsayinki na mace 'yar uwarsu ba ki tsaya kin ba su haƙuri ba. Sai cewa ta yi, ni me zan musu tunda ba sa jin Hausa ba sa jin Turanci.
Takaici ya kama shi ya ma rasa me zai ce mata ya ji sanyi. Ga sautin kukana yana ji har inda yake tsaye yana tayar mai da hankali. Muryar mama mai abinci ne na ji tana cewa inda za a ga cikin shugabanninmu a yi musu magana wataƙila akwai yadda za a yi su fitar da ita. Jin hakan ya sa Hajiya Laila faɗo min a rai ba tare da ɓata lokaci ba na koma ɗakina. Na shirya cikin baƙaƙen kaya irin namu na ɗauko takalma na tomi na sa na ɗan gyara fuskata kaɗan. Jakata na ɗauka na fita cikin sauri. Taxi na tare na ce a kai ni Masfala bypass. Tafiyar minti kusan 50 ya kai mu Masfalan. Na ba mai taxi kuɗi, gidan Hajiya Laila na nufa kai tsaye. Na same ta tana shirin fita. Wai za ta Shar Mansur gidan wata aminiyarta ba ta da lafiya. Kallo ɗaya ta min ta san ba lafiya ba, cikin tashin hankali take tambaya ta me ya faru. Ina kuka na faɗa mata abin da duk ya faru da Ruƙayyan, ita ma hankalinta ya tashi sosai wallahi. Tashi muka yi zuwa gidan wani Alhaji Aliyu, shugaban matasa na wannan area ɗin. Bayan bayanin da muka yi mai ne nisa ya fara faɗin akwai kuɗi ko da za su bi su gani ko za a iya fitar da su. Na ce ma Hajiya Laila duk kuɗin namu na wurin Ruƙayya da shi ta wuce. Kash ya ce, ya wani dafe kanshi ya ce ashe ba zancen bi kenan. Kusan wuri uku muka je amma zancen shi ne akwai kuɗi. Daga ƙarshe da yake Hajiya Laila bata iya cin amana ba sai ta ce min in ƙyale su mu dawo gida. Gidanta muka dawo ta yi min nasiha ta kwantar min da hankali. Muna nan zaune kafin in tafi muka ji ana sallama da Hajiya Laila. Mun ɗauka ma ko maganar Ruƙayya ce aka samu wani labari. Da saurin muka fito, shugaban matasan takari na unguwar da muka fara zuwa wurin shi ne ya zo. Ya ɗan wani sosa kai yana gyara 'yar falmaran ɗin da ya aza saman jallabiyarsa. Hajiya ta ce mai Alhaji Bandi lafiya dai ko? Sai ce a'a dama na zo in ji cewa ita wannan ɗin a ina take da zama. Kai Haji Bandi wallahi ka fita idona. Kai da ke da mata uku a ina za ka sa wannan ɗin? Haba Hajiya kada mu yi haka da ke fa. Ta ce mai har sai an ji da mu ɗin. Ina jin haka na banka mai wata irin harara na wuce cikin gidan Hajiya. Ban wani daɗe ba na sallama da Hajiya Laila mata mai mutunci da karamci. Ta yi min alƙawarin za ta zo gidan Hajiyarmu don jin bayanin me ake ciki. Ko da na isa gidan Hajiyarmu, a tsorace na same su ita da Umar da Aisha suna ganina duk suka yo kaina suna kuka. Tausayinsu ne ya kama ni har cikin raina tun da dai Hajiya kuka take yi kamar wacce aka mutuwa mai ƙarfi. Sai da na ga maraice ya yi na ce zan koma gida saboda yanayin hanya. Na yi ma Hajiya alƙawarin zan dawo ba da daɗewa ba. Ashe can gida kuma hankalinsu duk ya tashi saboda rashin ganina da ba su yi ba ɗin. Tun fitata ba tare da na faɗa ma kowa ba. Ina shigowa gida na gansu hankali a tashe duk sun yi cirko-cirko a wajen gidan. Faɗawa ne a jikin Yumma ina kuka mai ƙona zuciya cikin sauti mai ban tausayi. Dafa ni na ji an yi hankali. A hankali na ɗan waiga sai na ga Sharif ɗinmu tsaye a bayana handkerchief ya miƙo min. Cikin dakiyar murya ya ce min kukan ya isa. A hankali na ɗan tsagaita kukan nawa Almustapha ya ce ma a buɗe masu Yumma ɗakin ma'aikatan da ke ta baya su zauna a ciki kafin a san abin yi. Ina jin haka cikin kuka na ce Hajiya da su Umar fa wurin wa za a bar su? Da Yumma suka tafi da shi har gidan namu. Sun samu har sun rufe gida ta ƙwanƙwasa musu da ƙyar suka buɗe musu bayan muryarta da suka ji. Komai da muke buƙata Yumma ta ɗauko mana ba wani abin da zai iya nuna shaidar cewa mun yi zama a gidan ko da an zo bincike. Sam ban san cewa an je ɗauko Hajiya ba da su Umar. Ganin Aisha kawai ne ta rungume ni ta baya. Wani irin daɗi na ji da na gansu tare da mu ashe ko mun gode Allah, mun gode ma Sharif ɗinmu. Dan cikin dare 'yan sumame suka kawo mana farmaki don suna zaton cewa ba Ruƙayya ba ce kawai a ɓangaren. Ko da suka shiga gidan namu ba kowa sai 'yan tarkacenmu na aiki. Ba su gane komai ba suka tafi don sun san cewa ko sun tambayi mutanen unguwar ba za su gane komai ba. Tun da aka sa su a jirgin ƙasar Nijar jirgin ya je ya sauke su. Da yake ita tana da kuɗi tabga jikinta sai bata samu matsala ba sosai. Motar zuwa Najeriya ta shiga sai Kano da wayonta ta bar gida don haka bata sha wani wahala ba wurin gane gidansu. Mahaifiyarta na soron gidansu ta ji sallama tana waigawa sai ta ga 'yar gayu kamar Ruƙayya. Amma dai wannan ɗin tana da haske. Zuwa ta yi da gudu ta rungume mahaifiyar nata tana faɗin ashe da rabon zan ƙara ganin ku. Nan da nan gida ya cika da jama'a 'yan zuwa ganin baƙuwar Makka kamar yadda Idan sun dawo ake musu raɗe-raɗin. Haka kamar yadda in sun dawo ake musu raɗe-raɗin ai sun je yawon duniya ne, hakan ne ya faru ga Ruƙayya. Zancen ya bazu ɗan ƙauyen na su Ruƙayya ta dawo daga yawo. Ta bi wata hajiya mai kuɗi Saudiyya. Ta dawo ba ta da komai sai haƙorin Makka da ta sa a bakinta. Ita dai ba ta ce musu komai ba don yanzu ba lokacin bayani ba ne. Sai da komai ya lafa bayan kwana 2 cikin dare ta zauna da 'yan uwanta ta yi musu bayanin irin rayuwar da ta yi a can. Ta ba su labarin abin da Hajiya ta yi mana da kuma yadda ta baro mu can. Sai bayan komai ya lafa mutane ta samu wani malami ta ce ya raba mana kuɗin tsakani da Allah yadda ba za ta cuce ni ba. Bayan an raba kuɗin sai ta fara business da nata saboda a lokacin duk matasan garinsu maza ba wanda ya nuna yana son ta. Don gani suke yi kamar ba ta kirki ba ce. Sai wani ɗan uwanta ne mai mata guda. Ana cewa da shi Hamza shi ne ma ya ɗan nuna yana ra'ayinta. Ba ta kula shi ba don ta san cewa ba za ta yi zaman lafiya da matar shi ba. Da haka share kowa ta yi, ta kama sana'ar ta haiƙam ta je Kano ta saro kaya kala-kala, ta zo ƙauyensu ta saida. Cikin haka ne ta haɗu da wani ɗan kasuwa a Kano, wanda ya yaba da hankalinta ya nuna yana son ta da aure. Ko shi Harunan da ya zo neman aurenta sai da aka ja shi gefe aka faɗa mai. Ya ko san ta taɓa zuwa yawon duniya har ƙasar Saudiyya. Duk da hankalin shi ya tashi sosai da jin wannan maganar sai ya ɗan dake yana son ya ƙara gwada hankalinta ya gani. Kamar ta sani bayan ya koma gida suna waya shine ta ɗan bashi labarin rayuwarta kaɗan. Sai da ya nisa tukun sannan ya ce mata ai an faɗa mishi a ƙauyensu da suka zo. Sai dai shi labari ne dama ya ji daga shi dai ya bari ne dama ya ji daga bakinta ko za ta faɗa mai. Idan har ba ta faɗa mai ba to tabbas gaskiyar mutanen ƙauye ne. Yawon banza ta tafi sai ga shi kin faɗa min da kanki. Ruƙayya na yarda da ke 100% don ba kowace mace ce ba za ta iya faɗin gaskiya haka. Kafin a yi bikin ne ta shirya tafiya zuwa Sokoto kamar yadda aka yi mata kwatancen garinmu. Da yake tafiyar safiya ta sai ta iso Sokoton da ɗan wuri-wuri. Maraice bai riga ya yi ba sosai motar da zai kai ta Dogon Daji ta yi shata. Ana batun kiran sallar magariba ta isa garin Dogon Dajin. Tambayar gidan Inna 'yar Kulu ta yi. Ba tare da ɓata lokaci ba aka nuna mata. Aka nuna ma direba gidan har ƙofar gidan namu ya kai ta. Ya fito mata da kayanta ta ciro kuɗi ta bashi tana godiya. Wasu yaran maƙwabtanmu ne da ke wasa saman yashin da aka tara gefen gidan maƙwabcinmu. Su ta kira suka zo suka kwashe mata kayanta zuwa cikin gida. Inna da ke alwala ta ga yara na ta shigowa da kaya niƙi-niƙi a kai sai kawai ta dakatar da alwalar tana kallon ikon Allah. Saboda dai 'yar matashiyar matar da ke bin yaran Inna bata taɓa ganin ta ba. Hasali ma dai ba 'yar gari ba ce ita daga ganinta. Sun ɗan gaisa sama-sama sai anti ta ce a bata buta ta je ta yi alwala. Ba musu Inna ta bata butar ita ma. Ta bar mata kaba ƙato. Ta bar mata kaba ƙato Inna ta shimfiɗa musu a waje don su yi sallah. Bayan sun gama ne sun gaisa sai shiru ya biyo baya. Anti ce ke tambayar Hafsa da Datti ƙaninmu. Mamaki Inna ta yi da jin baƙuwar birni har ta san sunan yaranta. Can dai Inna ta daure ta ce ban fa waye ki ba 'yar nan. Ruƙayya ta yi murmushi ta ce daga wurin Fatiman ki nake, wacce ke Saudiyya zaune. Cikin kiɗima Inna ta ƙara matsowa kusa da Ruƙayya tana riƙe ta tana faɗin ina Fatima? Allah kada ka kashe ni sai na ga Fatima na roƙe ta gafara. Ruƙayya ta kwashe duk labari na da ta sani ta ba Inna har zuwa ranar da aka kama ta. Sai da Inna ta nisa sannan ta yi ajiyar zuciya mai ƙarfi sai kuka sha. Nan dai suka kusan kwana suna labari kamar sun san juna da daɗewa. Tun da safe ta ɗauko kuɗina ta ba innanmu. Sam Inna ta ce ba za ta karɓa ba ta koma da shi can birni ta yi ta juyawa. Sai da ƙyar aka samu Inna ta ɗan ɗauki 300,000 kawai daga ciki. Anti An yi ta zuwa ganin baƙuwar Inna da kuma son jin wai Fatima na Makka. Zaune nake saman gadona cikin wasu rigar barci light pink wando da riga na ɗan sa ma kaina wani hula mai. Na sa wa kaina wata hula mai kama kan mutum ba ka jin komai sai ƙarar AC da ke ta faman aiki. Kun san irin zafin da ake yi a wannan ƙasar. Shi ya sa idan kana tafiya za ka ga tankin ruwan sanyi masu kuɗi sun ajiye gefen gidajensu a sadakatul jariya sai dai mutum ya tsiyaya ya sha ya wuce. Shi ya sa ko da yaushe AC kunne yake.
Aisha ce a tsakiyar ƙafafuna ta yi barci, sai ɗan buga mata kai nake yi don ta samu ta yi barci da kyau, kamar yadda uwaye ke wa yaransu. Wasu hawaye masu zafi ke tsiyayewa daga idona babu ƙaƙƙauci. Kallon yarinyar nake yi wacce tausayin mu yake ƙara sa hawaye zubar min. Yanzu a haka za mu yi ta zama ba wani galihu a tare da mu. Kullum ga mu nan kamar wasu marasa gaskiya. Ƙamshin da na ji ya sa na san ko waye a ɗakin nawa. Kallon agogon da ke ɗakin nawa na yi, 10:30 na dare yanzu. Sharif, na ce cikin siririyar murya. Sharif ya ce cikin siririyar murya, gyara kan Aisha nake yi don in tashi. Hannu ya ɗaga min alamar in zauna inda nake. Ina zaune shi ma ya sami gefe guda a bakin gadon ya zauna. Ba tare da ya kalle ni ba yake magana. Ba za ki daina wannan kukan haka ba ko? Ko so kike yi ki shiga cikin wata matsalar wanda zai sa ki cikin wani halin? Ya kamata yanzu ki nemi mafitar da zai fishe ki, ba ki zauna kina wannan kukan ba. Ɗan shashsheƙar kukan nake yi kaɗan-kaɗan, muryar shi na ƙara ji yana cewa, kin taɓa yin karatu ne? Kai na kaɗa mai alamar i. Na faɗa mai ko aji nawa nake a gida kafin gajiya ta zo da ni Kano. Sai kuma karatun da na yi a Riyadh wanda baban Nailabin ya sa ni. Ina takardun naki suke? Na ce mai suna nan. Ya miƙe yana faɗin, da safe ki kawo min in duba in gani. Ki kwanta haka nan ki daina wannan kukan, zan san yadda za a yi ku koma gida dukkaninku insha Allah. Ban koyi mai godiya ba ya fita gami da ja min ƙofar ɗakina. Ko ba komai na ji ɗan sanyin wannan maganar tashi sosai. Don kowa yake cikin wani hali yana son mai ɗan bashi magana, don haka gyara ma Aisha kwanciya nai. Na jawo bargo muka shige ciki. Ban wani daɗe ba barci ya ɗauke ni tare da ɗokin gobe ya yi. Washe gari ban fito ba sai da na wa Aisha wanka muka gyara jikinmu. Ni da ita, wurin da hajiyarmu take muka nufa don mu gaishe ta kafin in fara aikina. Umar na ɗakin tare da hajiyarmu. Nan na kai shi ya kwanta don kar mu bar ta ita ɗaya, saboda yaron na da ƙwazo yana kuka da Hajiya. Wanka na sa shi ya yi bayan na gyara musu ɗaki yadda ya kamata. Sai da na ɗibo komai na abincin gidan da aka dafa kamar yadda ya kamata. Sannan na kai saman tebur ɗinsu. Na shirya komai neat, ban daɗe ba na ji fitowarsu. Nafisa na bin shi a baya tana cewa gaskiya ita bata gane ba. Duk inda za ta sai a ce dole sai ta fita da wannan yarinyar. Me ake nufi da ita ne? Ko yana nufin wannan yarinyar ta fi ta wayewa ne? Sai a lokacin ya juya ya ɗan dube ta cikin takaici. Ya kuma juya ya ci gaba da tafiya zuwa dining table. Ya ja kujera ya zauna sai da na gama haɗa mai abin da yake son ci. Ina ƙoƙarin wucewa ya ce min in shirya za mu fita da Nafisat unguwa. Cikin ladabi na amsa mai da to. Har na juya zan wuce sai ya ce min ina takardar da ya ce in bashi. Cikin sauri na je na ɗauko mai na kawo mishi. Ba tare da ya duba ba ya ce ya sa cikin briefcase ɗin shi ya rufe. Wani wawan harara Nafisa ta watso min daga inda take tsaye. Ni ko in kula na yi mata. Ɗakina na nufa na ɗan ƙara gyara jikina sama-sama. Na tura Aisha wurin su hajiyarmu har in dawo. Duk cikin sauri-sauri nake komai don kada in sa Nafisa jira na har in yi laifi. Ai ko ina zuwa a mota na samu. Na same su ita da driver suna zaune suna jira na. Ina ganin su sai na ɗan ji shock kaɗan amma sai na dake. Ban nuna ba. Zaune take tana daƙilar wayarta, ko kallo ban ishe ta ba, ta yi wani kicin-kicin da fuskarta. Na ɗan musu sallama na gaishe ta. A wulaƙance ta amsa min gaisuwar tawa gami da watsa min harara. Ta ce min sai ki shigo mu tafi, tun ɗazun muna jiran ki. Sai lokacin da kika ga dama za ki fito. Ke wannan yarinyar, na lura da ke tun da kin samu shiga gurin mai gidan shi ne kike ƙoƙarin haɗa kanki da ni. Wallahi ni maganin ku zan yi, 'yar ƙauye kawai. Matsiyaciyar banza. Sai na gwada miki cewa tsintacciyar mage ba za ta zama mage ba. Nai kamar ban ji ta ba, ban ma san da ni take zancen ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.